Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna a karo na biyu game da mutuwar ɗan fim wanda ake cewa Aminu S. Bono. Wanda kullum muna gaya muku, muna ƙara maimaitawa, duk sanda kuka ji mun yi magana akan mutanen nan, to wani abu ne na faɗakarwa wanda ya shafi al'umma. Kasancewar hankulan mutane sun raja'a a kansu, dole ne duk abin da ya shafi tarbiyyar al'umma, ya shafi matsalolin al'umma, gyaruwar al'ummar ko lalacewarta, to dole ne masu faɗakarwa su mayar da hankali a kai. Idan ba wannan ba, sai dai idan wani abu ne da ya shafi labarai wanda ya shafi abubuwan da muka saba magana a kai wasu lokutan da shawarwari da nasihohi, to mukan ɗan yi tsokaci a kai ko da ba abin da ya shafi maslahar al'umma ba ne, a'a, ya shafi su 'yan fina-finan ne a kan kansu. Wannan bawan Allah mai suna Aminu S. Bono ya rasu, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa. Sai dai yana fuskantar wasu ƙalubale bayan mutuwarsa kamar haka. Ƙalubale na farko da Aminu S. Bono ya fara fuskanta shi ne wasu 'yan maganganu da suka ɗan yi yawo game da aƙidarsa, inda wasu ke cewa mabiyin Abdul Jabbar ne, wasu na cewa ma ɗan Shi'a ne. Haka ne ya janyo ɗan cece-kuce. Yayin da da yawa aka shagaltu wajen nema masa gafara da yi masa tarahumi cewa Ubangiji Allah ka ji kansa, ana ta cewa Allah ji ƙan musulmi, ana ta fito da alkhairansa, balma waɗanda suke makusantansa ke cewa ya mutu ne yana kalmar shahada, wasu kuma a gefe ɗaya suna suka, suna ganin babu dalilin da zai sa yana cikin tawagar da ake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Huraira, irin su Anas ɗan Malik da sauransu, kuma a ce dan ya mutu ka ce Allah ji kansa. Har ma wani ya yi rubutu yake cewa duk lokacin da mai zagin sahabbai ya mutu, to zan faɗi irin abin da yake faɗi a kan sahabbai da suka mutu. Ma'ana idan wannan mamaci yakan ce Allah ji ƙan sahabbai, to ni ma zan faɗi, in ko baya faɗi, to abin da yake faɗi a kansu na tsinuwa, shi ma abin da zan faɗi kenan a kansa. Haka na ga wani ya yi rubutu duka a ƙarƙashin wannan cece-kuce da ake game da mutuwar Aminu S. Bono. Sai dai tun a baya game da wannan ƙalubalen na faɗa na ce babu dalilin da zai hana mu ce Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa, mu nema masa gafara saboda wannan shubuha ɗin kaɗai. Kasancewar bin Abdul Jabbar, wannan ba zai kore kasancewarsa daga cikin musulmai ba, na farko kenan. Na biyu, a matsayinsa na wataƙila ami, ko da ya ɗan samu wani karatu na addini, amma ba na ji yana daga cikin waɗanda za a ce hujja ta tsaya a kansu, ko da ko a ce tantagaryar Shi'a yake, domin yana cikin awam ne, baya cikin ɗalibai na ilimi a zahiri waɗanda suka mai da hankali suka zurfafa a karatun, ko da ko yana da wani kaso na karatun addini. Musamman na ga wani takaitaccen bidiyon sa, an gan shi yana karanta Alƙur'ani mai girma.
إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. سورة الأعلى مكية وهي 19 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
To duk da kasancewar yana da irin wannan karatu ɗin, to amma kuma bai kai matakin da za a ce zai iya tantance abin da yaudararsa ake a addini ba da abin da yake haƙiƙa wato ko gaskiya ne. Galibi irin waɗannan suna karkatuwa zuwa ga duk tafiyar da aka ce musu tafiya ce ta san Allah ko san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan san Allah da manzansa suka rubta mutum cikin wani rami na kuskure a addinance ko a aƙidance, har ya mutu akai ba tare da Allah ya sa ya gane gaskiya ba, tare da yana mai neman gaskiyar, za mu roƙi Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya kuma shigar da shi aljanna. Abin da ya na kuskure Allah ya yafe masa. Wannan shine abin da za mu faɗi game da wannan. Amma game da ainihin wato ko abin da ya shafi abubuwan da suka faru a jana'izarsa, tabbas wasu sun kawo wannan kamar abubuwan da suka riƙa yi bisa al'adar 'yan ƙadiriyya, domin wasu abubuwan sunan su al'adu, wasu abubuwan kuma suna yi ne da sunan kamar addini, amma kuma a haƙiƙa sun fi kusa da al'ada waɗanda suka riƙa gudana. Duka waɗannan da wasu abubuwa makamantansu ba za su hana mu ce Allah ya ji kansa ya gafarta masa ba. A ƙalubale na biyu da shi wannan bawan Allah ya fuskanta shine bayyanuwar wani matashi wanda yake ikirarin cewa ya bi shi kuɗi kimanin ₦100,000. Lafazin da ya amfani da shi ma na yi tuhuma da zargi akan abin da shi yaron yake so ya isar. A cewar yaron, Akwai mu'amala tsakaninmu da shi da alƙawarin kuɗi ₦100,000. A matsayin mu na Hausawa, duk wanda ka ce akwai mu'amala tsakaninku, ku yi tunani ku ga me mutum yake so ya faɗi. Ba shakka wannan ƙalubale ne kuma ƙazafi ne shi yaron ya so ya yi zuwa ga shi wannan mamaci. Duba da girman abin da yaron ya ɗauko ne ya sa waɗanda suke ganin suna da masaniya game da abin da shi yaron yake magana suke gani haƙƙi ne su fito su bayyana al'umma haƙiƙanin yadda abin ya kasance, kamar da na ga Aminu J Town ya fito ya faɗi dalilin da ya kai shi wannan yaro yin magana tun asali, ko ita kanta asalin mu'amalar da ta shiga tsakaninsa da shi wancan mamaci. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wataala da ya ji kansa.
Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na fito na gaya ma mutane cewa akwai mu'amala tsakaninmu da shi, akwai alkawari tsakaninmu da shi na da a ba mu kuɗi 100,000 100, har canjin nambansa ina da shi.
Idan ka je yana magana, za ka ɗauka wani zaki ne, wani shege ne ya kai mara kunya tun ba a je ko ina ba. Jama'a, wannan yaron ya zagi marigayi Aminu S Bono, wanda ina zaune mai gida AB Kwacham ya kira ni ya ce ya ga bidiyon wani yaro da yake cin mutuncin bawan Allah da ya rasu kuma ya samu kyakkyawan shaida. In garzaya mu je garin Bauchi, an fahimci dan Bauchi ne, mu sa kuma a kama shi. Kuma kamar yadda kuke gani a nan, kamar yadda aka umarce mu, mun je kuma mun cika aikin da aka samu. Alhamdulillah, ko a yanzu haka da nake muku bidiyo, wannan yaron yana kulle a hannun hukuma sakamakon wannan abu da yawa bawan Allah baya raye ya ci mutuncinsa, don wannan abin da ya ci mutuncinsa ne. Sannan barin gaya muku hakikanin abin da ya faru da bakinsa ya gaya mun, ba sharri zan mai ba. An saka challenge, Rara ya saka challenge. Da aka zo ana kiran nambobin wayan wanda suka ci, an ce su zo Kano, ya tabbatar min da kansa cewa ba a kira sa ba. Ba a kira sa a waya ba, ba wanda ya kira shi ya ce ya zo Kano. Ya ga dacewan bidiyon shi ya kyauta shi ya tafi Kano. Ya ce an je an gama ba da kyaututtuka, ana raba kuɗi, ya ga ba a bashi ba. Daidai lokacin da Aminu S Bono zai fito da shi da mai shadda su shiga mota, wannan yaron ya je ya same shi ya ce, "Darakta, na yi challenge ya yi kyau kuma ni ba a kira ni ba." Darakta ya ce, "Nuna mun challenge ɗin." Ya ce mai ai wayar shi ba caji. Darakta ya ce, "Ga wayata, isacin ka nuna mun." Darakta ya ga bidiyon, ya ce, "Bidiyon ka yayi kyau, alhamdulillah, amma ka yi haƙuri, abin ne in ka ga bai zo kanka ba to bai zo kanka ba, sakamakon mutane da yawa kuma wasu sun yi yafi naka, amma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu sa a sa ka a cikin wa'anda za a ba 100,000 100. Ka ajiye akan numban ka, ka ba mu mu rubuta, in Allah da kafin ma ka koma gida za mu yi ƙoƙarin mu sa a tura maka." Wannan adalci ya mai ko ba adalci ba? So ya taimake sa. Allah bai yi darakta an tura wannan kuɗin ba, shine fa ya fito iya wannan zage-zagen. Ta ina yake bin sa bashi? Babu maganan bashi. Ba ka bin mutum bashi, zuwa ya so ya taimake ka, Allah bai nufa ba. Ka sake yin challenge ɗin Bello Bodejo, nan ma baka yi nasara ba. Game is lucky, in kai baka ci ba dama baka da nasara ne. So ya fito ya yi zage-zage. Bari ku ji da muka sa aka kama shi aka ɗora shi a bayan hilo sai ga zai tafi. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Ka yi kuskure, ya haƙuri, amma ka san dai bawan Allah nan duk wanda ya sani.
Zan samu mahaifiyarsa ma, dama ya ce shi ya yafe, zan samu mahaifiyarsa ma in ba ta haƙuri tunda ita tana raye.
To ga mu nan za mu je station.
Kun gani, tun ba a je ko ina ba ya fara ladama. Cin mutuncin mutane a social media ba shi ba ne. Ko mu da kuke ga muna kafa hotunan mutane muna magana a kansa, muna da hujja ne ta yadda koya mutum ya zo mu mun san dalilin da ya sa muka yi. Amma ba za ka ɗauko hoton mutum baka da hujja kuma baka abin shi abu ka fito ka ci mutuncinsa ba. Mu S na mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma mun yarda da shi, kuma mu mun san ba macuci ba ne. Don haka bayan bai raye ba wanda ya isa ya fito ya ci mutuncin Aminu S Bono, wallahi tallahi ba mu ɗauka mai mataki ba. Mu yanzu ne za mu mai yaƙin, ba uban da ya isa ya fito ya ci mutuncin shi, wallahi ba mu ɗau mataki ba. So Distinguish ya tura mu ya sa muka yi wannan aiki, kuma alhamdulillahi wannan yaro yana hannun hukuma, za a mai hukunci daidai da abin da ya yi.
To bayan waɗannan bayanai da abin da shi Aminu J Town ya nuna na kama shi wannan yaro da aka yi, da ƙarshe yaron ya fito ya nemi yafiya game da abin da yawa shi wannan mamaci da ɗaukacin masoyansa da sauran al'ummar musulmi, domin abu ne da ba zai wa dukkan mai imani daɗi ba a ce mutum ya mutu amma bai kuɓuta daga sharrin harshen wani ba.
Assalamu alaikum, sunana S Deman, ni ne wanda na yi wancan magana akan S Bono na baya da na yanzu. Ina ga mai bada afuwa wa mutane da iyalan gidansa da a yi haƙuri da jama'a na TikTok, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. Na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana, ina roƙon dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba, ba zan sake ba.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan ƙalubale ne guda biyu. Ƙalubale na farko maganganu akan aƙidarsa, ƙalubale na biyu magana da shi wannan yaro ya fito da ita.
To bayan wannan akwai wani ƙalubale babba wanda duk wanda ya mutu yana iya fuskantar wannan ƙalubale. To sai dai su 'yan fim wato tasu ta fito fili. Kowane mutum ya mutu babu abin da yake nema sama da ya kwanta a kabarinsa lami lafiya. Babu abin da yake nema sama da ya samu aminci bayan mutuwa. Hakan ce ta sa muke wa duk wanda ya mutu addu'a da Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa ya huta. Wannan bawan Allah da ya rasu yana buƙatar addu'a, tsananin addu'a daga danginsa, shin zai samu irin addu'ar da ta kamata? Haka matarsa da ya bari, ‘ya'yansa duka yana buƙatar addu'o'i. Wannan kuma ƙalubale ne da kowa yake buƙata. Da wannan nake kira ga iyayensa, ‘yan uwansa, matarsa da ‘ya'yansa idan sun taso duka su mai da hankali wajen yi masa addu'a. Babu abin da mutum yake buƙata bayan mutuwa sama da ainihin addu'a. Ƙalubale na gaba shine fina-finan da ya bari. Ba shakka muna alhini mu ga wani mutum ya mutu akan irin wannan sana'a ta fina-finai, ya bar bidiyoyi da dama ana kalla waɗanda suke cike da waƙe-waƙe da rairayi. Duk lokacin da aka maimaita, wallahi sai Allah ya rubuta masa alhaki. To kaga wannan ƙalubale ne babba. Babu abin da ya kamata mu yi masa a irin wannan yanayin da ba zai iya dawowa duniya ya nemi gafara ba ko ya ce a goge ba sama da ɗaukar matakin wato nisanta waɗannan bidiyoyi nasa daga hannun jama'a. Ko dai abu dukkan shafukan da ya yi waɗannan fina-finai a goge. Sai dai abu ne mai matuƙar wahala, bal ba zai yiwu ba a wajen waɗanda yake wannan hulɗa da su, domin tare suka yi suke samun kuɗi. Haka zalika wataƙila in yana da wata hanya da waɗannan bidiyo suke yaɗuwa yake samun kuɗi kamar su YouTube da sauransu, to fa ‘yan uwansa ba za su haƙura da wannan shafi su ce bari mu goge waɗancan bidiyoyi mu zuba karatu domin ya samu sa'ada a kabarinsa ba, don ya samu sassauci game da waɗannan fina-finai. Ba fa ina cewa ana masa azaba ba ne, ku bambance. Akwai bambanci tsakanin mutum ya yi magana akan hukuncin abu a shar'ance da kuma mutum ya yanke ya ce a can wajen Allah a lahira abin da ke faruwa. Bari in ba ku misalin da za ku fahimci abin sosai da sosai. Ba wai fim ba, ko da mutum mutuwa ya yi da kwalbar giya a hannunsa, yana shaye-shaye, yana yin ayyuka na alfasha, to idan ya mutu matuƙar musulmi ne yana kalimatu shahada, ba za mu yanke mu ce ɗan wuta ne ba ko a yanzu haka azaba ake masa ba. Sai dai mu jiye mai tsoron abin da zai faru, mu dage da yi masa addu'a da nema masa gafara. Saboda Ubangiji ba a shiga tsakaninsa da bawa, mai tsananin gafara ne. Kuma baka san ainihin da mutum ya mutu ba a daidai lokacin da ajali yake kusa kusanto shi. Wani da zarar ya fahimci mutuwa ce zai nemi gafara kuma Allah zai karɓa. Wani yana jin alamun mutuwar zai gaggauta tuba kuma Allah zai karɓa. Yayin da wani kuma saboda Allah ya danne zuciyarsa saboda ƙarfin zunubansa, Allah ba zai ba shi ikon tuba ba har sai ya yi ido biyu da mala'ikan mutuwa, ran kawai za a cire ya kai gargara, sai ce inni tubtu al'an. Allah kuma yana cewa walal ladina yatubuna hum kuffar. Ka gani, manzo Allah yana cewa inna Allah yaqbalu tawbata ahadikum ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban ɗayan ku matuƙar bai kai gargara ba. Malamai suka ce gargara shine matakin da mutum ya bar duniya kuma bai je lahira ba, ta yadda baya iya ganin wato halittun da ke gefensa na duniya. Wace ce akan ka bai san matarsa ko ‘yarsa ko wanda suke kuru, duk baya jin wannan. Baya iya ganin halitta ɗaya daga halittun duniya, na lahira yake gani. Mala'ikun mutuwa ne ga su nan yana ganin su ƙiri-ƙiri. Kaga ya bar mu'amala da mutane halittun duniya koma da na lahira. To a wannan yanayin ko ya ce inni tubtu al'an, ba za a karɓa ba. Asali ma in yi tuba a wannan yanayin kai ba za ka ji ba ai. Saboda ba da ya tashi daga duniya kwata-kwata, yana magana ne da ahalin lahira, su ne waɗannan mala'iku. To a wannan yanayin ba a karɓar tuba. Amma mutumin da ciwo ya tsananta ko wani mummunan hatsari, bai fita daga hayyacinsa ba, ya ga wata gaɓa a jikinsa ta fita, ya san mutuwa zai, ko ya tsinci kansa a wani mummunan yanayi da ya tabbatar mutuwa zai, kawai sai ya tuba, to Ubangiji subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Da wannan ne nake cewa zai yi wahala musulmi wanda yake sauraron wa'azin musulunci ya san mutum in ya mutu akan wani abu da shi da kansa yana da kokonto akan kuskuren abin, ya gaza tuba daga wannan, daga dukkan zunubansa gabanin ya mutu a lokacin da ya tsinci kansa a mawuyacin hali. Amma bayan ya ga mala'ika, wannan ba za a karɓa ba. Da haka wanda yake so ya fahimci yanayin da ba a karɓar tuba ya je binciki me fasarar gargara, wane mataki ne an kai gargara. Abin da wasu malamai ke cewa, idan mutum ya zo ya ji ciwo ya gama sheƙe aya, sai da ya ji ba zai iya tashi ba, ya fahimci ciwon sa ba na tashi ba ne, sai ya tuba, ba za a karɓa ba, gargara ce. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Gargara shine mutum ya daina ganin halittun duniya ya kama ganin na lahira. Bal ma akwai masu cewa ko da an fara cirar ran, ya fahimci cirar rai ne ya tuba, za a karɓa. Amma idan rai ya zo ga maƙoshi, wanda mataki ɗaya ne ya rage a cire ran, ya tuba, hulqum kenan, kalla idza balagatil hulqum, suka ce wannan shine gargara. Idan ya kawo wannan mataki ko ya tuba za a karɓa ba. Wallahu ta'ala a'lam. To duka wannan mun yi waɗannan maganganu ne domin mu faɗakar da ƴan uwansa akan su dage da nema masa gafara, su dage da yi masa sadaka, roƙa masa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ji kansa. Batun sadaka, akwai masu cewa ba wanda zai yi sadaka ga wani mamaci a karɓa sai dai in shi yayi ko in yayi wata sadakatun jariya. Akwai masu cewa a'a, in dai kai wa mamaci sadaka za a karɓa. Wannan kuma shine abin da da yawa daga cikin malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim suke akai. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ya bar masoya, ya bar dangi. Muna kira ga dukkan masoyansa da danginsa da su dage da roƙa masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya sa ya huta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta wannan mamaci da sauran waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.